Tun bayan ƙwacewar duniyar Earth daga jikin uwarta, ma'ana rana kenan, wanda hukumar NASA ta duniya, National Aeronautics and Space Administration ta ƙasar Amurka ta faɗa. Ma'ana ita duniya Earth, duniyar da muke ciki kenan, ta samu gashin kanta, suka ce ita ma bata jima ba sai wani abu ya ɓantashe daga jikinta, shine abin da suke cewa wata, the moon. Ma'ana in kun fahimce ni, wata kuma sai ya ƙwace daga jikin uwarsa, ita ce Earth, kamar yadda ita rana, ko in ce ita duniyar mu ta ƙwace daga jikin rana. Kar ku manta, a baya mun gaya muku cewa girman rana ƙaton girma ne da ita da ya wuce tunanin mutum, kuma ga ta wuta ce mai balbalin bala'i take ci kullum ba dare ba rana. Girmanta ita ranar nan zaka saka wannan duniyar tamu sau 1,300,000 a cikinta sannan za ta cika. Ma'ana dai zaka ce duniyar rana ta ninka duniyar nan tamu sau 1,300,000. To daga nan duniyar mu ta ci gaba da rayuwa, har ma suka ce duniya ta ci gaba da rayuwa bayan fashewar Big Bang da duwatsu da rugurgujewar duwatsu na duniya da zamanta na duniya bata zauna lafiya ba sai da wannan ruguje-ruguje da fashe-fashe har zuwa wajen shekaru biliyan 4 zuwa 5, kamar yadda wannan hukuma ta NASA ta faɗa. Duniya ta ci gaba da ɗaukan zafi, ko ina fashe-fashen nan ya ci gaba da faruwa har kimanin shekara miliyan 850. A nan ne kuma wani abu mai rai ya fara rayuwa a cikin ita ƙasar bayan ta fara hucewa, kamar yadda wannan hukumar NASA take faɗa, inna halittu na farko da suka fara rayuwa a cikin ƙasar su ne wasu halittun kifaye da ake ce musu hydrozoan, kamar yadda kuke ganin su ga su nan. Sannan bayan kimanin shekaru 100 ko kuma in ce miliyan 150, sai ciyayi da sauran tsirrai da bishiyoyi suka fara fitowa a doron ƙasa bayan fa hucewarta da ta fara yi kaɗan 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 bayan fashewar Big Bang, kamar yadda muka faɗa a baya. Sannan bayan shekara miliyan 300, kamar yadda NASA ta faɗa, sai Allah ya halicci wasu dabbobin ruwa, su ma suka zo suka rayu a rayuwarsu. Za ku iya yarda da wannan ta inda za ku ga archaeologist, ma'ana ko kuma in ce geologist, masana ilimin ban ƙasa na cikin sinadaran ƙasa, sun sha ganowa kaga halittu an haƙo wani abun ko a Egypt ko a wani yanki na Turai. Duk kowa yana bin media ya san wannan. Kaga an halitto halittar da ta fi girman mutum sau 100, mutum ɗaya ta fi girman mutum sau 100, girmanta ta ninka shi sau 100. Duk ana haƙowa a yanzu, kuma ba a daina haƙowa ba. Bayan waɗannan tsirrai kuma sai Allah ya halicci wasu abu da ake cewa dinosaur. Wa'annan dinosaur, kamar yadda kuke gani, sun cika duniya, har an iya gano wasu a Ingila, wasu an gano su a yankin Argentina, wasu an gano su ma rasan bincike ma, kamar yadda zan iya nuna muku a hotuna, an gaggano wasu a nan wani yanki na India da shauransu, wasu ma a bakin teku, wasu ma ƙasar a jikin wani dutse, domin wurin ma da ruwa ne, yanzu kuma tekun babu, ruwan ya janye. Haka ake ta gano su, har yanzu ba a daina gano irin waɗannan baraguzan fasassun abubuwa ba, kamar inda geological study ya nuna. Mutane za su yi mamaki a ce an haƙo wata halitta ta kai shekara biliyan 2. Wannan ai ilimi ne according to radiometric dating. Shi radiometric dating wani ilimi ne da ake iya gano burbushin halittar abu ko ya kai shekara nawa. According to wannan paleontologist, wani shahararren masanin ilimin burbushin halittun na duniya, ike Mr. Neil Bigdo, yake cewa bayan sake zaman duniyar Earth ta zauna da gindinta, halittu sun faru, dinosaur su ma sun yi rayuwarsu, sai ainihin duwar watsin meteoroid. Shi meteoroid, na gaya muku, wani duwatsu ne da Allah yake jefo daga can sama wanda yake fasa wurare. Ko kwanan baya a ƙasar Amurka ya fasa wani wuri shekaru baya da suka wuce. Saboda haka sai Allah ya yi ruwan waɗannan duwatsu suka zo suka karkashe waɗannan dinosaur ɗin, ya karkashe su subhanahu wa ta'ala. Suka mutu gaba ɗayansu, ya zama na duniya kuma ba komai a wani lokacin, kamar inna wannan masana suke faɗa. Har sai da duniya ta shekara miliyan 165 babu komai a cikinta. Daga nan kuma sai dabbobi waɗanda muka sani na daji da na gida suka fara faruwa. Allahu a'lamu, mu ba mu sani ba, bincike ne dai suka ce ya tabbata. Mu kuma mun san cewa shi Allah innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ne. Kuma a wata aya Allah ya ce Allahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin ila akhir aya. Allah ya ce ya halicci duniya a tsawon kwana 6. Duba cikin tafsirin Ibn Kathir Studies suka ce after bayan shekaru miliyan 20 sannan kuma birai suka sake dawowa, su ma suka cika duniya.
Suka cika ta manya-manyan birrai waɗanda su ma shaida tabbatar waƙi ya tabbatar da cewa sun yi rayuwa, domin har yanzu ba a daina haƙo manya-manyan ƙwarangwal ɗinsu, wanda wani sai ka zuba mutane mutum 40 a cikin ƙwarangwal ɗin biri ƙwaya ɗaya ba, har yanzu ba a daina haƙo su ba. Idan kun fahimce ni, suna so su ce muku duniya tana salancewa daga zafin da ta ɗauka na Big Bang da wannan fashe-fashe da aka yi na rugunsumin fashewa wanda ya haifar da tekuna da ruwa, ta fara hucewa hucewa har kuma zuwa wannan shekaru da babban baƙon ta ya zo ya gaje ta, shine ɗan adam, Allah da ya halicce subhanahu wata'ala. Ma'ana in kun fahimce shi, ɗan adam shine mafi launin halitta, mafi girma kuma mafi daraja a wajen Allah, kamar yadda suka nuna cewa shine halittar ƙarshe wacce ya daga shi babu ma wata halitta da za ta sake rayuwa, shikenan duniya ta ƙare. Su ma sun tabbatar da haka, ma'ana masana geology, ilimin sanin sinadaran cikin ƙasa. Har yanzu suna cewa, ji NASA, hukumar bincike na sararin samaniya, da kuma masana geology suna cewa har yanzu Earth, duniyar mu Earth, bata gama zama, bata gama hucewa ba, domin har yanzu ba a daina fashe-fashen atomic bomb, kaman kaci ba atomic bomb ba, bata daina fashe-fashen volcano da kuma tsunami, kwatankwacin irin guguwar nan cikin ruwa da ruwa ya fito, ruwan zafi, ko ka ce aman wuta, dutse yana aman wuta, teku ta dinga ambaliya. Ko a satin nan an yi wannan abu a ƙasar Turkiya, ma'ana Turkey, wanda ya yi asarar miliyoyin mutane, kamar inda na tabbata kun gani.